أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Bayan mun gode ma Allah madaukacin sarki, mun yawaita salati da sallama zuwa ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da duk wayanda suka ji kira na gari na musulunci har zuwa ranar tashin kiyama. Bayan haka jama'a, muna isar da gaisuwa musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna yini na 26 watan Ramadana shekara 1443, wanda ya dace yini na 27 wata na 4 shekara 2022. Abinda za mu faɗa mu dace, Allah subhanahu wa ta'ala ba mu ladan shi. Inda za mu yi kuskure kuma muna roƙon Allah madaukacin sarki ya yafe muna gaba ɗaya. Kamin mu soma karatu, muna addu'a magabatan mu, malumma, iyaye wayanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ji kansu, Allah sa sun futa. Wayanda suke nan tare da mu kuma, Allah subhanahu wa ta'ala ka kara musu lafiya, ka ba su lafiya. Sannan muna roƙon Allah madaukacin sarki ka kara muna kwanciyar hankali cikin kasan mu. Sauran ƙasashen da ba su da kwanciyar hankali na musulunci, Allah subhanahu wa ta'ala ka ba su kwanciyar hankali. Muna ci gaba da karatu cikin suratul Nahl. Muna daidai, muna cikin suratul Isra. Mun fara jiya ayan farko na cikin suratul Isra, muka dai kwatanta, muka yi bayani kan menene sura ke magana. Amma jiya na manta yin batun awa suran nan magana kan al-Isra wal Mi'raj. Wannan ne babban maudu'in da ma ke cikin wannan sura, kuma wurin nan suran ta doki suna suratul Isra, ai ma'ana al-Isra, tafiya Annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi zuwa Baitul Maqdis, daga Baitul Maqdis zuwa sama. To jiya da ke yana da muhimmanci kamin mu karanta suratul Isra, yana da muhimmanci mu yi bayani kadan kan Isra wal Mi'raj. Zan takaita don in muka ce za mu doki Isra wal Mi'raj, mu yi magana kan Isra wal Mi'raj kade, shakka babu zai iya doki muna tsawon lokaci da za mu kare ma ba za mu kare shi yau ba, yanzu ba. Shi yasa mene al-Isra wal Mi'raj? Farko dai duk malamai sun dace Isra wal Mi'raj ya zo ne gabanin hijira. Wannan sun dace gabanin hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wannan muttafaqun alaihi. So inda aka samu saɓani zance shine Isra nan shekara nawa ne gaban hijira ko wata nawa ne gaban hijira. Wurin nan maluma suka samu saɓani. Wani suka ce wata 6 ne gabanin hijira, abun ya abu bayan shi wata 6 ne Annabi ya yi hijira. Wani suka ce wata 3, wani suka ce shekara guda da wata 6. To wannan an yi zantuttuka da dama cikin littattafai wanda suka yi magana batun al-Isra wal Mi'raj. Amma gabanin hijira ne. Don me yasa? Ya zo lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam na cikin damuwa. Menene damuwan? Gashi nan Qurayshawa suna azabtar da sahabai, suna neman su kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hey, gashi nan dai bala'i da dama ko ina. To she suka ce kamar Allah subhanahu wataala na so ya kwantar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam hankali, ba shi garanti, kaka ji tsoro, duk abun da ke faruwa ni Allah kana ƙarƙashin kiyayewa na, kuma zan maka kariya. To she Allah ya ce to in dai kariyan da nake ba Annabi, bari kuma in doka kashe san bugu da kare isan kamar na iya abun da ya fi wannan. Shi Allah subhanahu wataala ya kawo mishi al-Isra wal Mi'raj, ya kwantar mishi da hankali. To Isra wal Mi'raj, Annabi sallallahu alaihi wasallam wani dare an ce yana kwana gidan Baita Hani. Baita Hani nan kuma yana kusa da harami ne. Shi yasa wani sun samu ma cikin saɓani, suka ce a Isra an fara shi lokacin dare ne, Annabi na wurin Kaaba, Baita abun ga wurin Kaaba shine harami. Wani suka ce a Baita Hani, amma wannan ba gaddama ba ne, don gidan Hani da harami ba nisa, suna kusa da juna ne. Kenan yau ma in aka je Makka duka ana ce mishi harami, ɓangaren nan duka ya zama harami.
To ba zance duk wanda yake na gamu da wani zongo, wani yake ni na gamu da shi bakin masallacin Juma'a, ai duka cikin zongo ne. Shi yasa zance biyu na su ya su yi tafiya tare, wanda ya gamu da shi bakin masallaci, wanda kuma ni na gane shi zongo, ba wani damuwa, duka dai cikin zongo aka gane shi. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bacci da dare. To annabawa suna idanunsu ke kwana, mazukatansu bai kwana. Wannan Allah ya ma annabawa wannan. Cikin kwana yake, zaka gan riwaya, wai she cikin ɗakin aka buɗe sama, saman nan aka buɗe, aka ware kamar decapotable, aka ware saman nan. She wayansu mutane suka shiga, su uku suka shiga. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zama annabawa zukatan su ba sa kwana, ya gan shigansu, amma su wane ne? Shi da suka zo suka tada shi, wai tashi, shi suke buƙata. Annabi bai gaddama ba, shi tashi ya bi su, suka fita da shi cikin ɗakin. Da suka fita suka je bayan harami kadan, suka yi tafiya dan lokaci, shi suka saya. Da suka saya, shi suka kwantar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi aka yi mishi operation daga nan ga haurin cibi kasa. Shi yasa aka ce bayan Isra, wayanda suka gan Annabi, ƙirjin Annabi zuwa suna gan alaman nan kan Annabi sallallahu alaihi wasallam inda aka buɗe ƙirjin Annabi. Don Annabi sau biyu aka yi mishi operation chirurgical. Farko da yana wurin Badiyat Bani Sa'ad, an yi mishi irin wannan. Sannan kuma da za shi tafiyan Isra, da ya fita da su, mutane suka fita, mala'iku ne da suka fita da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka je suka yi ma Annabi aiki, amaliya jirahiyya, suka buɗe zuciya, suka cire, suka kai suka wanke da ruwan Zamzam. Abun da ya zama na kason shaitani ko menene, sun wanke, sun fitar da shi, sun zo sun mayar, suka dunke, suka mai da shi yanda yake. Shi suka kawo Burak. Yanzu an shirya Annabi sallallahu alaihi wasallam na tafiya. Dogon tafiya za a yi, amma da ikon Allah zai zama gajeren tafiya. Ku duba, shi yasa da Annabi ya zo yake gare washe gare ke ya tafi Baitul Maqdis, ya ba mutane mamaki. Don sun ga irin dogon zango, dogon tafiyan da ke tsakanin Makka da Baitul Maqdis ya yi nisa. Da na buga ma yau na gani yana sama ga kilo 250 da wani abu, 1250 quelques kilomètres. Ku duba tafiya, in za a yi tafiya kamar yadda aka saba kasan Laraba, wai tafiyan kwana 40 ne tafiya kawai. In za ka dawo kuma ka yi tafiya kwana 40, wata nawa kenan? Wata 2 da ko kusanta wata 2 za ka yi tafiya, fiye da wata 2 kenan ka yi tafiya je ka dawo. To yanzu ba, ku duba. Yanzu mu duba, mu yi calcul cikin zamanin ga zai fahimtar da mu wani abu. Ko ya tafiya ya yi sau, yana ga irin abun da kake hawa, shi ne zai sa tafiya ya yi sau ko tafiya ya yi guntu. Kuna fahimta magana nan? Wanda ya doki keke za shi sankanse daban ne da wanda ya doki moto, daban ne da wanda ya doki abun ga lore, daban ne da wanda ya hau jirgin sama ko jirgin ruwa ko jirgin kasa, ko ba haka ba? To Annabi ya riga an kawo mishi moyen de déplacement plus rapide. Burak, abun hawa, an ce Burak ba doki ba ne kuma ba alfadari ba ne, baina abun ga, ba zaki ba ne kuma ba alfadari ba, tsakanin nan ne. Don wani abun hawa ne da su ba san shi ba. Don wannan kuma waye ba da labari? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari. Don Annabi gashi nan ya san doki, ya san zaki, kuma ya san alfadari. Amma wanda aka kawo mishi nan, wai ba doki ba ne, ba zaki ba ne, kuma ba alfadari ba ne, tsakanin tsaka-tsakiya yake. Don wani abu ne shi da kanshi bai taba gan irin wannan ba. Da aka kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanzu ana neman abun tafiya. Allah subhanahu wa ta'ala in ya ga dama ya doki Annabi ba da Burak ba, amma kowane abu na da asbab. At-tawakkul la yamna al-akhdh ma al-asbab. Ko ka wakkala da al'amarinka ga Allah subhanahu wa ta'ala, bai hana mutum ka doki sababi. Wannan duka Allah na koya muna, kar ka je ka zama haka, ka ce kana so ka je Makka ba ka shiga jirgi ba. Kana so ka je Makka ba ka tashi ba. Kana kwance gidanka kana so a yi maka hadarin sefa da dollar, yayi. Al-akhdh bil asbab. She aka kawo. To yanzu ku duba fa. Nan a ce mutum ya tashi nan Togo je Makka da kafa, shekaru nawa zai yi hanya?
Shekarun sun yawa, ko ba haka ba? In ya doki keke, shekarun sun rage, ko ba haka ba? Mu ba da misali da ake mutum ya doki nan ka je Makka, ka yi shekara 2 hanya kana tafiya. In ka doki keke, shakka babu bai kai shekara 2, ko ba haka ba? In ka samu moto kuma bai kai shekaran da keke zai yi. Moto kuma daban-daban ne, akwai masu ingi, manya-manyan ingi, akwai ƙananan ingi. Kenan yana da alaka da abun hawanka. Yanzu ka doki jirgin sama fa, yanzu awowi za a yi lissafi. Yau Lome zuwa Jidda jirage na tafiyan shi awa 6, amma yau ana samun jiragen da ke tafiyan shi bai kai awa 6. Nan ga aéroport Eyadéma haji ya sauka daga aéroport Jidda. To, yana ga abun. Amma zuwa gaba duniya an samu wanda za su tafiyan shi ko awa guda sun tai su dawo. Wa yakhluqu ma la ta'lamun. Allah zai yi ababen hawan da mu ba mu da labarin su, kuma za su zo zuwa gaba. Gashi na yi jiragen yaki, wai jirgi na tafiya kamar yadda murya, saurin tafiyan murya, missile yana tafiya saurin tafiyan murya. Ana yi abun tafiya wai na tafiya kamar saurin haske. Saurin haske. Ka duba, ka buga torch, ka doki torch ka buga kan abu, irin vitesse da yake yi, ka gan ya kai nan. Shi yasa maluman fiziya suka ce wai yana tafiya 300 000 kilomètres par seconde. Wai second guda yana kilomita 600,000, 600,000 cikin second guda. Ka calcule minti guda, ka calcule, subhanallah. Haske. To zuwa gaba an yi ababa da mutum yau hankali mutum bai karba. To ga Buraka an kawo, akhz bil asbab. She doki Annabi da wannan mala'ikun da suka zo, ba aka yi tafiya. Zuwa anjima she Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ganga shi ne yana Baitul Maqdis. Baitul Maqdis kasan Palestine kenan. Masallaci na biyu, masallaci na uku kenan bayan harami, bayan masallacin Madina, shine masallaci na uku da mutum kaya ka doki baji ka yi yunkuri ka ce za ka kai ziyara. Bayan wayannan masallatai ya uku, ba wani masallaci duniyan da za ka tashi ka ce za ka da sunan bauta ka je ka kai masa ziyara, babu. Ba masallacin Cota, ba na Kaulaka, ba na Fare, ba na ko ina, shi masallaci uku na Annabi ya yi wannan magana. Inda kuma akwai na Cota ko na Fare ko na Senegal ko nan na, wallahi da Annabi bai manta ya ba mu labari. Ga wanda la yushaddu rihal illa ila ihda thalath masajid. Wai masjidi hada masallaci na Annabi sallallahu alaihi wasallam nashi, sannan masjidil Haram, sannan masjid Palestine. In ba yanzu ma ba da Isra'il suka musguna ma Palestina, ba su ba mutum visa ba, sun mamaye wurin. Yanda muke zuwa Makka da Madina, haka ne ya kamata mu je wurin na Baitul Maqdis, mu je mu kai ziyara. Amma har yau mutane na zuwa, mu ne ba mu zuwa. Amma har yau cikin duniya akwai mutane da ke da karfin hali suna zuwa suna kai ma Baitul Maqdis ziyara. Har azumin gama akwai wanda suka kai wurin nan. Kwanan gama akwai tashin hankali wurin nan tsakanin Isra'ila da Palestina, wa Allah kawo zaman lafiya. To bayan shi ba wani masallacin da zaka daga burgami ka ce zaka da sunan ibada ko da sunan ibada wanda zai kusantar da mutum zuwa ga Allah madaukacin sarki. Annabi sallallahu alaihi wasallam gashi nan, Annabi an kawo shi Baitul Maqdis. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai Baitul Maqdis, she daren nan Allah ya tara mishi yawa, mafi yawan annabawa ya tadda su ranar na daren na wurin. Da hikman Allah. Kuma mu sani fa, tafiyan nan bil jasad war ruh, ya tafi da gangan jikin shi da ran shi. Don akwai wasu da suke so su sa sabani, su kawo rudani cikin al'amarin, wai Annabi ya yi tafiyan nan cikin mafarki ne. Annabi ya yi tafiyan nan fiziki ma ba kamar da jikin shi ba. A tafiyan Annabi ya yi shi da mafarki, Annabi ya yi shi da bunga. Inda wannan ma dalilin farkon da zai gwada Annabi ya yi tafiyan nan da gangan jikin shi da ya tafi, da ya zo yake ya je Baitul Maqdis har sama ya dawo daren nan. Inda ya ce mafarki ne, da kafirai Makka ba su musu ba, ba su ke komai ba, da ba su karyata shi ba, da wannan ya yi, ko ba haka ba? Karfin karyata da suka ciya zankin nan, don Annabi ya je da gangan jikin shi ne, shi yasa suka ce ba haka ba. Amma kowane ne, wani ya yanzu yanzu ga ke da ya kwanta kadan ya gan Annabi, ya gan Makka, kowa ya je inda yake so cikin mafarki. Shi yasa al-Imam al-Ghazali, babban malami, malami ne Na filosofi, babban malamin filosof usuli, Abu Hamid al-Ghazali, ya ce wai annasu niyam, wai rayuwar da muke yin ga, wai rayuwar muna kwana ne, rayuwar duniya da muke yin ga, wai muna kwana ne. Annasu niyam idza matu istaiqazu. Wai rayuwar da muke yin ga, wai rayuwar mu kamar matattu ne, muna mafalci ne. Rayuwar duniya da muke yau da kullum muna mafalci ne. Wai ranar da ka mutu, wai ranar da ka tashi kwana. Kuna fahimtar magana? Da muna nan, ina so gida haka, ina so mota haka, ina so kuɗi haka, ina so kaza, ina so kaza, ina so kaza, ina so kaza, ina so kaza. Wai duka mafalki ne, adghasu ahlam, mafalci ne. Wai ranar da ka mutu aka gina aka sa ka cikin kabari, to wai ranar nan ne ka tashi kwana. Don rayuwan na ƙwarai, rayuwa sosai wurin yake farawa. Nan ga duka in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa dahr. Haka muke cewa nan ga innamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takasurun fil amwali wal auladi kamathali ghaysin a'jaba al kufara nabatu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutama wa fil akhirati azabun shadidun wa maghfiratun min Allah wa ridwan wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Rayuwar da muke yau ce. Shi yasa Allah ya kwatanta muna, innama masalul hayati dunya kama in anzalnahu minas sama'i fakhtalata bihi nabatul ardi mimma ya'kulu an-nas wal an'am hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa zanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw nahara fajalnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams kadhalika nusarrifu al-ayat. To wayannan duka gaba ɗaya yana gwada muna yanayin rayuwa. Shi yasa Imam al-Ghazali yake wai muna mafalci ne, wai ranar da muka mutu za mu tashi kwana. To yanzu an kai Baitul Maqdis, she taron annabawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iske su, kamar sun zo tarbin Annabi ne. Da Annabi ya iske su, Jibril yake Annabi ka ba su sallah. Annabi ya ba annabawan nan duka sallah cikin Baitul Maqdis. Da aka kai she akwai wani ha'it, ha'itin na ana ke mishi, Yahudawa na ke mishi ha'ikil mabka, inda aka daure Burak, abinda suka hau suka zo nan. Don ba mu ya mu ce doki, ba mu ya mu ce alfadari, ba mu ya mu ce mishi abun ga zaki. Almuhim dai abun hawa, kayan da suka hau suka zo wurin da aka daure. Amma cikin musulmai na ce mishi wai ha'it Burak, yana nan Baitul Maqdis wurin inda ya daure abun ga, ya daure Burakan nan. Daga wurin nan ne aka ce to daidai tafiyan Burak ce. Da aka riga aka kai wurin nan, sai Burakin ya tashi aiki. Amma an samu wayansu malamai suka ce a da Burakin nan none aka hau da shi kuma sama. Amma mafi ingancin zance wai ba dalili mai ƙarfi wanda zai tabbatar a wa Burakin nan ne Annabi hau kuma ya hau sama. Amma dai an san kamar ya daure Burakin nan wuri, yanzu tafiyan ya saura tsakanin shi da Jibril zuwa sama. Yaya aka yi tafiyan? Wai wannan ba yi bayani ba. Amma an tashi, Mi'raji zai fara, hawan sama. Nan ga tafiyan dare daga Makka zuwa Baitul Maqdis, yanzu tafiyan su'ud, al-mi'raj na zuwa sama. Wannan dai zai fara. Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka hau da shi sama, saman duniyan ga ana ke saman farko. Da ya kai wurin nan gaba ɗaya, ya je zai shiga, shi aka ce wane ne? Da aka ce saman na da ƙofa kuma yana da hurras, yana da masu jira kofofi. Da ya je, Jibril ya buga ƙofa zai shiga, shi aka ce wane ne? Yake ni ne Jibril. Kai da wane ne? Wai ni da manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wai an aiko muku ku zo ne? Wai eh. Aka buɗe mushi ƙofa ya shiga. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga, farko shi gan kakanmu Annabi Adam, Annabi Adam na wuri. She malaika Jibril ya ce ga jikanka Annabi sallallahu alaihi wasallam. She yi mishi addu'a, ya yi mishi addu'a, ya yi mishi marhaba da tafiya. Da ya kai wurin nan, yanzu suka wuce, suka je sama na biyu. Da suka je sama na biyu, wurin kuma suka kai, ya buga ƙofa. Aka ce wane ne? Wai Jibril. Kai da wane ne? Ni da manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aka buɗe ƙofa ya shiga. Da ya shiga, shi iske Yahya da Isa suna wurin nan. Annabi Yahya da Isa suna wuri. Don riwayar nan ka duba, Imam Tabari ya kawo shi, Ibn Kasir ya kawo shi, Ibn Asir ma ya kawo shi. In ka duba dai, akwai dai saɓani kadan kadan cikin riwayoyi, amma fi nihaya duka hanya gudan nan ne. In ka duba wurin Tabari ma, da ya kai sama na fudu, Daidai wurin na ya saya, ya ce sauran da ya hau sama, annabawan da ya gani shi bai kawo shi ba, amma ka duba wani littafi daban shi gan kamar shi ya kawo. Da ya wuce ya hau na uku, shi sai Nabi Yusuf, Annabi Yusuf yana sama na uku, ya tadda shi wurin nan. Annabi Yusuf shi kawo, wai Annabi Yusuf da an ba shi rabin kyau na duniya, rabin kyau. To maluma suka yi zance wurin nan, wani suka ce shatar jamal, wai rabin kyawun da aka ba Annabi Yusuf, imma rabin kyau na Annabi Adam duka an tara an ba wa Yusuf, koko imma rabin kyau Annabi sallallahu alaihi wasallam an raba an ba Yusuf, ko kuwa rabin Allah ya kasa kyau cikin duniya biyu, she doki rabi ya ba mun alhalikai, sannan ya doki rabi ya ba Annabi Yusuf. Wai amma cikin zantuttukan nan wanda zai dace da lafiyayyen hankali da nakal da dalilai, wai shine rabin kyau Annabi Adam. Ya doki kyau Annabi Adam, rabin kyau Annabi Adam, Allah ya ba Annabi Yusuf shi kadai. Sama na uku kenan, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je iske shi. Da ya wuce wurin nan, shi je na fudu, ya je iske Idris, Nabila Idris. Idris na na fudu. She ya wuce na biyar, ya je tadda Harun. Na shida, she je iske Musa. Annabi Musa yana ta shida. Yanzu da ya je na bakwai, she je iske Annabi Ibrahim kakan shi. Da ya je buga ƙofa, aka ce wane ne? Yake Jibril ne. Kai da wane ne? Yake Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da ya kai wurin nan, she Annabi Musa kuma ya yi marhaba da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga wurin nan ya je iske Annabi Musa ya je ya zauna ya jingine da Baitul Ma'mur. Annabi Ibrahim yana zaune, shi ya jingina da Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur ne kuma, Baitul Ma'mur yana da alforma kamar yadda Kaaba ke da alforma nan kasa, haka Baitul Ma'mur kuma na da alforma sama. Wai kowanne ne mala'iku 70,000 ke tawafi kan shi, su suka wuce ba su dawowa kuma har kiyama sa'a, har ranar tashin kiyama. Shi yasa Allah subhanahu wataala ma ya riga ibadun mukramun. Allah na da ibada bayin da ke ma Allah biyayya, wanda ko ba mu bi ma Allah subhanahu wataala biyayya ba, wanda sun isa. Wallahi. Wallazina inda rabbik la yastakbiruna an ibadati wa la yastahsirun. Wanda suke wurin Annabi Allah subhanahu wataala ba su girman kai, kuma suna ma Allah subhanahu wataala, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Suna ma Allah, suna salkaka Allah subhanahu wataala, suna jingina ma Allah, suna ma Allah ibada, kuma ba gajiya, ba wai sun kosa cikin bautan Allah subhanahu wataala. She daga wurin nan aka kai Baitul Ma'mur. Yanzu bayan Baitul Ma'mur akwai Sidratul Muntaha. Da aka kai Sidratul Muntaha, wai wurin nan ne Jibril ya saya, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Wai kowa na da inda matsayin shi sannan ne da bai wucewa wurin. Daga wurin ne shi ya saya. Annabi tsakanin Sidratul Muntaha da al'arshin Allah subhanahu wataala akwai babban rafi. To wurin da Annabi ya zo ya ga Annabi Musa, akwai zantuttuka kuma batun rafi, ya ga rafi, wanga ya ga rafi, akwai dai abubuwa da dama, shi mu takaita dai mu je da maza. Shi akwai babban rafi. To sama kan babban rafi, sama wurin nan akwai al'arshin Allah madaukakin sarki. Amma Jibril da kanshi ya ce shi in ya riga ya wuce Sidratul Muntaha, wai shi zai hallaka, hasken Allah zai hallakar da shi gaba ɗaya. Amma shi manzon Allah zai yayi hallaka da izinin Allah, bai ke da hasken Allah ba. Amma Allah zai gwada Annabi sallallahu alaihi wasallam, an bashi makami, shi Annabi ya wuce daidai inda Jibril ya tsaya. Wurin nan Annabi shi sannan ya dawo daren nan no ya komo. Wurin dawowa ya hadu da annabawa, ya zo ya hadu da Annabi Musa, ya hadu da wayansu annabawa dai, har ya zo ya sauka. Sannan kuma Buraki ya doke shi kawo shi Makka dare guda. Ku duba, dare guda ya yi wannan tafiya. To wannan duka takrim ne. Cikin wannan tafiya Allah ya bashi sallah, ya dawo da sallah, sallah 50. Da ya dawo, yadda aka nemi, ya hadu da Annabi Musa. Annabi Musa yake, sallan da aka baka na, ni na zauna da mutane, na san yadda suke. Sallan 50 nan yayi yawa, je ka nemi alfarma wurin Allah, Allah ya rage maka, don ni na san mutane. Ya je kai kawo, kai kawo, kai kawo, har aka rage sallah ya zo zama sallah biyar. Allah subhanahu wataala yake, sallah biyar da na baka, amma zanke bai sakewa wurina, bai ba sakiyan zanke wurin Allah, ma yubaddalu alqawlu ladai. Ku je ku yi sallah biyar nan kuma ku amshi ladan 50 da na yi magana na farko. Aka rage, har ma biyar nan ma Annabi Musa yake ma Annabi, koma je a rage, ko biyar nan yayi yawa. Annabi yake, wala ban yan koma, haba, daga 50 har a komo biyar, in sake dawowa. Shi ya sauko da Biyar. Amma duk da haka akwai wanda ba su yi biyar nan, ko ba haka ba? Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. To, sannan aka zo da safe, Annabi na ba da bayanin tafiya. Shi labari kai ga Abubakar. Abubakar ya ce, shi suka ce, "Eh, ku ji Annabi fa, ku ji Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wai shi ya tashi dare guda ya je Baitul Maqdis, daga Baitul Maqdis ya je sama har sama na bakwai, ya dawo dare nan." Shi Abubakar ya tambaya, "Awa qala zalik, wai shi Annabi shi yayi magana da aka ce?" Eh, wai to gaskiya ne, wai ni na gaskata Annabi fiye da abun da ya fi haka ma, balle tafiyan dare. Wai kun taba kun jarraba karya kan shi? Tun yarantakan shi haka, kun taba kun ga yayi karya? To wannan maganan da yayi haka ne, gaskiya ne, ya je ya dawo. To shine Allah subhanahu wa ta'ala na a gurguje haka, in za mu yi batun suratul Isra, ya kawo maudu'in nan, maudu'in tafiya na dare daga Makka zuwa Baitul Maqdis, daga Baitul Maqdis zuwa sammai na bakwai, sannan har Sidratul Muntaha, har inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ga dama. Kuma ba mafarki ba ne, Annabi ya je ne da gangan jikin shi, da ran shi, da hankalin shi, da komi da komi, yadda mutum ke tafiyan shi. Ina fatan fahimta. Annabi ne Allah ya bashi wannan. Sannan an samu wayansu daga baya, wasu sun gani Annabi yaqazatan la manaman. In ka ce musu ba haka ba, wai to ya Allah ya tafi da Annabi har sama da gangan jiki cikin dare. In Allah ya ma Annabi wannan, ai ya yi masu kuma wannan. Kamar yadda yake cikin Jawahirul Ma'ani, Sheikh Ahmed Tijani, Sheikh Tijani, wai ya gani Annabi yaqazatan la manaman. Wai ya gan Annabi haka face à face, ba cikin kwana ba. Ku duba shekara 1000 da wani abu tsakanin shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Inda ya ce ya gan Annabi da mafalki, da mutane ba su yawan gaddama. Don kai ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya so ka da wannan. Amma ka ce ka gan Annabi yaqazatan, ma'ana an tada Annabi, an fura ma Annabi rai, an tada shi, an kawo shi gaban ka, kai ka samu ka gani Annabi, ko kai ka je ka shiga cikin kabarin Annabi, an tada shi ka gane shi, ko yaya? Yayi yaqazatan la manaman. Shi yasa hankali, lafiyayyen hankali bai ya yadda da wannan magana. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Shine Allah subhanahu wa ta'ala da zai fara da suran nan, shi fara da subhanak. Don akwai zancen mamaki ciki. In kun ji haka, kar ku yi mamaki. Allah zai yi abun da ya fi haka. Tanzih, Allah ya sarkaka kanshi gaba duk abun da zai kawo tawaya, zai kawo ko nakasa, zai kawo wani abun da ake shakka cikin al'amarin Allah. Allah ya wanke kanshi ga barin wa'annan duka. Allazi asra bi abdihi, wanda ya tafiya da bawansa, na yi maganan nan jiya nan ga, lailan, dare, min al-masjidil haram, daga masallacin na harami, shine na Makka, ila al-masjidil aqsa, zuwa ga masallaci na Baitul Maqdis. An ce mishi Masjidil Aqsa don nisan shi da masallacin Makka, akwai nisa sosai sosai. Shi Allah subhanahu wa ta'ala ya kai shi wurin nan, alladhi barakna haula, wanda muka sa albarka tattare da wannan fili inda Baitul Maqdis ke, da yake. Menene albarkan wuri? Duba Baitul Maqdis da muke gani, wayanda suka tafi wurin, wai she ka je wurin sannan ka gane da Allah yake alladhi barakna haula. Bangaren nan Allah ya sa musu dumbin albarka na yayan itace da climat mai kyau da komai da komai. Abin da yasa Yahuda ba su su bar wurin kenan. Ko yaya, ko menene, duba kasan Larabawa wanda muke gani kamar Saudiya da Qatar da Imarat da sauran ƙasashen Larabawa, ba wani yanayi suke da shi ba. Dukiya Allah ya ba su, arziki. Arziki Allah ya ba su. A ce kasan da ba hadari cikin shekara she so guda, so ɗaya ko so biyu, in yayi yawa so uku, in yayi hadari ya fi haka she kawo ambaliya. Amma suna rayuwa ba abun da ya manke su, kamar yadda Allah yake yujba ilaihi thamaratu kulli shay. Mutane ke kawo komai, ko me kake samu kake so duniyan ga, in ka je Makka da Madina ka gane shako shi, amma ba su shuka komai. In ba itakunan dabino ba su da komai. Amma in ka je kasan Palestine, akwai zaitun, akwai itakuna da dama, Allah ya musu yanayi masu kyau, ya sa albarkan je. Akwai wani mutum mu nan ga, soja ne, ya zauna garin ga, ya tashi gabanin corona nan, ya tashi ya te hal Baitul Maqdis, yana sai Baitul Maqdis, ya doki foto, ya yi komai ne dafa muna. Don wani mission ya kai shi Israel, da ya te Israel, shi musulmi ne, yake tun da na kusa, bari dai in profite in kai ma ɗakin Baitul Maqdis ziyara. Ya nemi autorisation, ya kai ziyara Baitul Maqdis, ya doki fotocin wurin, ya aiko mini, har yau ina tare da fotocin. Shi ne ke gwada mini Irin ni'iman da ke wurin ba, duk da rigima da fada tsakanin Palestine da Israel. In ba da Allah ya sama wurin albarka, shekara 40, shekara 50 ana fada cikin fili, amma har yau akwai albarka. Ba fadan da ya doki dogon lokaci kamar fadan Palestine da Israel, babu. Tun an 45 an fara ana fadan na har yau, kuma tun gabanin 45 na aka fara. 1945 ana fada, har yau ana cikin fada. Wani gari za a zo ana fada haka, waye gari a samu ko abin da za a sa baki? Babu. Amma Allah subhanahu wataala ya sanya ma filin nan albarka, yake alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina, don mu nuna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ɓangare cikin ayoyinmu. Innahu huwa samiul alim. Allah subhanahu wataala shi mai yawan ji ne, albasir, samiul basir, kuma mai gani ne. Sannan muka ce Allah subhanahu wataala yake sami, ya wasafta kanshi da sifatus sama, sifofi na ji. Ma'ana Allah subhanahu wataala yana da sifan ji da basir, basar, Allah na da sifan gani, Allah na da sifan hangan nisa. Wayan ga duka sifofi ne na Allah, kamar yadda mutum na da sifa, amma na Allah subhanahu wataala yaliqu bi jalalihi wa azamati. Ba mu san yadda jin Allah yake ba, ba mu san yadda ganin Allah subhanahu wataala yake ba, amma Allah ya wasafta kanshi da sifan ji, ya wasafta kanshi da sifan gani. Ya kamata mu tabbatar ma Allah sifa kamar yadda ya tabbatar ma kanshi, ba mu kamantawa, kuma ba mu ce ga irin shi kaza. In an tambaye mu Allah na da shi, amma ba mu san yadda jin Allah yake ba, ba mu san yadda ganin Allah yake ba. Don laisa ka mislihi shay, Allah ba abun da ke kama da Allah. Kuma duk lokacin da tunaninka ya zo yake Allah yana kama da abu kaza, wai ka san kama Allah ba yadda kake tunanin ba ne. Innahu huwa samiul basir. Aiwa, ikra. Wa ataina Musa.
وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا.
Allah yake wa ataina Musa alkitaba wa ja'alnahu hudan li bani Isra'il. Bayan haka Allah yake ya ba Annabi Musa littafi, shine at-Taurat, sannan ya sanya shi shiriya ne li bani Isra'il, da Isra'ilawa. Kamar yadda na yi bayani kuma, da Allah subhanahu wataala ya ce bani Isra'ilawa, ma'ana addinin Annabi Musa addini ne na gajeren lokaci, na wani lokaci ya zo ya magance matsaloli na bani Isra'ila ne. Shi yasa yake hudan, wa ja'alnahu hudan li bani Isra'il. Amma da ya zo kan littafi na Alkur'ani mai girma, Allah subhanahu wataala yake rahmatan lil alamin, wai jin kai ne da duniya gaba ɗaya. Amma da ya kawo littafi na Taurat, shi yake hudan li bani Isra'il, wannan na Isra'ilawa ne kadai, ba na duniya duka ba ne. Da ya zo na littafi na Nasara, wanda ya zama Injil, menene Allah subhanahu wa ta'ala da ya aiko Annabi Isa yake wa rasulan ila bani Isra'il. Allah ya aiko shi ne zuwa ga Isra'ilawa, mutanen shi kawai. Amma da Allah zai aiki Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya aiko shi ne ga duniya gaba ɗaya da al'umma gaba ɗaya. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ya bai aiko ka ba face ka zama jin kai da duniya gaba ɗaya. To shine zai tabbatar alamiyatu da'watin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Awa kira Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kira ne na Larabawa kadai ba, ba kira ne na Qurayshawa ba, a kira ne da duniya gaba ɗaya. Duniya aljannu na ciki, komi na ciki, duk abin da ke kan duniya ga kira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai gare shi. Kuma dole ne iji kira Annabi, kamar yadda na karanta cikin Suratul Ahqaf: wa iz sarafna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-Qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim. To duba su da kansu, aljannu da kansu shaida awa da'awa Annabi sallallahu alaihi wasallam da'awa nasu ne, su ma su yi imani da shi. Yahdi ila al-haq, yana shirya zuwa ga hanyar madaidaiciya, wa ila tariqin mustaqim, kuma zuwa ga hanyar madaidaiciya. Shi yasa da'awa Annabi sallallahu alaihi wasallam na duniya ga duka gaba ɗaya ne, ba bature, ba bakin mutum, ba kaza. Akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa wai akwai abubuwan da Allah ya fifita shi ga sauran annabawa.
Wai kowane annabi Allah na aiko shi zuwa ga al'umman shi ne kawai, amma shi Allah ya aiko shi zuwa ga mai? Zuwa ga duniya ne gaba ɗaya. Annabi da kanshi ya wannan magana cikin ingantaccen hadisi. To shi yasa nan ga da yake hudan li bani Isra'il, wai shiriya da shiriya zuwa ga bani Isra'il, yayan bani Isra'il. Shi aka ce su wane ne bani Isra'il? Su ne jikokin yayan Annabi Yaqub da wayanda suke kasansu. Ana ce musu mai Isra'il. Allah sa mu dace. Hudan li bani Isra'il, alla tattakhidhu min duni wakila, kar ku doki wani ubangiji da kuke dokan al'amuransu kuna jingina masa koma bayan Allah madaukacin sarki. Ma'ana kar ku doki wani abu koma bayan Allah wakili, wanda zai biya muku buƙata, wanda zai muku kaza, wanda zai muku kaza. Duk abun da kuke buƙata ku koma wurin Allah subhanahu wa ta'ala kawai. Ma'ana kar ku yi shirka, kar ku doki biyayyan turaraki da gumakai. Wannan duka na shiga cikin ma'anan nan. Don kun gani kiran da Annabi Musa ya zo, ya zo da wannan kira ne mai ayi ma Allah subhanahu wa ta'ala bauta ko kai ma turaraki da gumakai bauta. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake, "Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan," me yake? "An i'budullaha wajtanibu tagut." Duk al'umman da Allah ya aiko, duk annabin da Allah ya aiko kan al'umma, wai Allah ya aiko kan kowane al'umma, Allah ya aiko annabi. Menene kiran annabi? An i'budullah, ayi ma Allah subhanahu wa ta'ala bauta, wajtanibu tagut, ayi nisa ga barin tagut. Kuma in ka karanta Alkur'ani, ka bi diddigin ayoyi na Alkur'ani, haka zaka samu. Ba annabin da ya zo shi ya ce wa mutane, "An i'budullah wajtanibu tagut, i'budullah ma lakum min ilahin ghairu." In ka duba kowane annabin da ya zo, abin da yake kenan. Haka Annabi Musa kuma Allah ya aiko shi, "Alla tattakhidhu min duni wakila. Walaqad atayna Musa alkitab, walaqad ba'athna." Aya yawa cikin ayoyin Alkur'ani mai girma. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Shine Allah subhanahu wa ta'ala yake, "Zurriyatan hamalna ma'a Nuh." Zuriya da Allah subhanahu wa ta'ala ya doki tare da Annabi Nuh. Wannan kuma za mu kawo kisa na yana cikin Surat Hud, da Allah ya kawo cikakken kisa zamanin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo tufani, wayanda suka shiga tare da annabi cikin jirgin ruwa su ne wayanda aka samar da su suka zama zuriya daga baya. Cikin su ne aka samu Annabi Musa da wayanda suke kasansu. Don zamanin Annabi Nuhu ne wannan ya faru. Shi ne Allah ke zurriyatan man hamalna ma'a Nuh innahu kana abdan shakura. Wayannan suna cikin zuriya mu'minai, zuriyan mu'minai da Allah ya doki cikin jirgin Annabi Nuh. Kamar da ya kawo batun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Isra, sannan ya kawo Annabi Musa, ya kawo shi zancen shi, shi ya kawo yake zurriyatan, zuriya ne, dangi ne cikin mu'minai waɗanda muka sa cikin jirgin Annabi Nuh. Kuna fahimta yanzu ma'ana? Dangi ne waɗanda suka sauka suka fita gangan jikin waɗanda mu'minan da aka sa cikin jirgin Annabi Nuh, su ne waɗannan mutane, Annabi Musa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innahu kana abdan shakura. Annabi Nuh ya kasance bawa mai yawa, shakur, mai yawan godiya, mai yawan godiya ma Allah madaukacin sarki. Don kowane hali yake ciki yana ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya. To yanzu batun tufani da kisan Annabi Nuh, wannan mun yi shi cikin Suratu Hud. In kana so ka koma baya kadan ka karanta cikin Suratu Hud, zaka ga inda Allah ya kawo wannan kissa. Wasna'il fulka bi a'yunina wa wahyina wa la tukhatibni fil ladhina zalamu innahum mughraqun. ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون. Hai, ayan kenan cikin Suratu Hud. In za mu koma baya mu ce za mu kawo wannan kuma zai kawo mana lokaci. Almuhim, Annabi Nuh Allah ya kawo kissan shi cikin Suratul Hud, sannan ya kawo wani ɓangare cikin Suratul Nuh, sannan in muka same shi kadan kadan cikin waɗansu surori cikin Alkur'ani mai girma da zai zo ya tara su gaba ɗaya. Ba kamar Annabi Yusuf ba. Annabi Yusuf da Allah zai kawo kissa Annabi Yusuf, da ya fara alif lam mim, alif lam ra, farkon Suratu Yusuf, har ya zo ya kare ƙarshe, ya yi zancen Annabi Yusuf ne kawai har ya kare sura. Amma sauran surorin nan zai kawo wanga kissa kadan, i bari wani ɓangare shi cikin sura, wani wuri doki kuma ya kawo kadan, wani wuri kuma ya kawo kadan. In muka hahada duka, shi mu samu kissan nan gaba ɗaya.
Mun same cikin Alkur'ani mai girma. Me yasa yake rarraba kissosin nan? Saboda yana da muhim, yana da alaka da zancen da ake wannan lokaci. Shi a kawo kada a kara nan, a kawo kada a kara nan, a waye gari gashi nan muna da kissan nan gaba ɗaya. Amma Suratu Yusuf, Allah ya kawo kissan nan ne gaba ɗaya. Sunan Suratu Yusuf, sunan sura Suratu Yusuf. Sannan Allah ya fara kissan nan daga alif lam ra har ya zo ya aje ƙarshen sura, duka batun Yusuf ne har aka kare. Shi yasa an ka gani ba cika kawo ambatan Yusuf da kissan cikin sura wani wuri daban haka ba, sai dai a kawo suna cikin jerin sunakin annabawa, kamar da ya zo cikin Suratul An'am, ya zo cikin wasu surori daban da ke akwai cikin Ghafir, za a samu cikin Suratul Zumar. Allah ya kawo shi, ya kawo Yusufa. Yusufa ana wucewa haka, amma ba a kawo shi an tanka kamar kissa ne gaba ɗayan da Allah ke kawo. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ke nau kaina abidan shakura. Faddal.
وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين، لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa qadaina ila bani Isra'ila fil kitab. Qadaina ma'ana akhbarnahum. Mun ba da labari, mun yi sanarwa, mun yi sanarwa cikin Taurat, yayan Isra'ila, bani Isra'ilawa, Yahudawa, la tufsidunna fil ardi marratayn. Za ku kawo bata cikin kasa marratayn, sau biyu. Shine marratayn nan aka yi bayani, aka yi tafsirai da dama. Aka ce farko tun zamanin Bukhtanasir. Akwai wani littafi wani babban malamai rubuta kan Yahudawa. Wai in kana so ka gane Bayahude, shi ka karanta cikin littafin nan da tarihin Yahudawa. Shine wasu suka kawo alaka, suka ce batan farko zamanin Bukhtanasir, bata na biyu shine zamanin daular Romawa, Babilawa. Kowa na jingina batan nan da zuwa ga wani hadasin da ya fara da aka gani da Yahudawa suka yi. Hatta batan da ake magana, wallahi wani suka ce ko guerre mondiale da aka yi yana cikin batan da Yahudawa Allah yake sun yi. Don Yahudawa kan cikin duniya ba batan da ba su yi ba. Bayahude, Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. To, Allah ke la tufsidunna fil ard, shakka babu kun kawo bata so biyu cikin kasa. Wai batan farko suka ce bata na kasan Falastin wa man haula, kasan Falastin da duk abun da ke gewaye da kasan Falastin sun kawo bata. Yahudawan nan yana da muhimmanci ma mu gwada tarihi ya Yahudawa suka zo suka zauna Falastin. Don wasu ana cewa Yahudawa da Larabawa suna fada, ba su san menene ainihin fadan ba. Ana ji dai ne suna fada, suna yaki. Yahudawa ba su da kasa. Duk wanda yake Bayahude yana da kasa, hatta Yahudawa da kansu sun san ba su da kasa. Wa qatta'nahum fil ardi umaman. Yahudawa ba su da kasa. Da barnan Yahudawa ya yi yawa cikin ƙasashe Angleterre, Allemagne, na wurin nan ne turawan mulkin mallaka suka ce ya kamata mu samu ma Yahudawa mazauni. Don ba inda suke da ba bala'insu. Aje, ku je, a ce Daban Gwaka ko Togo muna zama. Shi a samu wata kasa daban ta ce za su yanka wani ɓangaren Togo su ba wayansu mutane daban su zo su zauna. An samu lafiya? Ba a samu zaman lafiya. To yakin kenan. Gabanin 1945 ba Isra'ili cikin carte na duniya. Ba Isra'ili ciki. Palestine ne. Amma an kawo mutanen nan, an zo an zaunar da su, ana taimaka musu da kayan yaki da dukiya. Suna ta mamaye kasan Falastin, suna ta mamaye kasan Falastin, suna ta mamaye kasan Falastin. Sannan a ce ana so a yi zaman lafiya. Ba suna. Sun zo, da suka zo aka kawo su ƙarƙashin wani rajejeniya. Hey, muna so ma ku bar mu yi shiri sosai.
Mu takaita tarihin zuwa Yahudawa kasan Palestine, suwa suka daura mara musu ba suka zo suka zauna. Yakin da ake yau yaki na kowane musulmi ne. Suna so su mamaye su karbe. Ku kun zo, an zo an sa ku iyakan da aka ce a 1960, 67, limitin da aka aje musu, aka ce kowa ya riƙa, sun ciya. Suna nan suna karban kasan Falastin, suna karawa, suna karba, suna karawa, suna karba, suna. Tun Laraba sun gwagwarmaya, sun yaki, sun kasa. Egypt ya yi yaki, Laraba sun yaki, an yaki da Israel saboda America na baya, Birtaniya na bayan su, Almanya, manya-manyan ƙasashen Turai duka suna bayan su. An kasa. Yanzu a yi zaman lafiya, aka sa limit. Kuma kullum suna nan suna gina abun ga, suna ta karban Palestine suna karawa, suna ta karban Palestine, suna ta karban Palestine suna karawa. Yanzu suna son su kare Palestine. Ku da kuka zo ba ku da kasa, ku za ku zo yanzu ku karbi ku zauna, har yanzu za ku kore asali waɗanda ko tarihi duka ya san wurin nan ne kasansu. To fadan da ake ciki kenan da bai karewa. Sannan da za a shi aka ƙwace ma Falastina ko yukan yanka nama Falastina ba su da shi, don kasu samu su yake Isra'ilawa. Yahudawa na ta kashe su, suna ta kashe su, ba su da kayan yaki. Inda Falastin suna da rabin ƙarfin Isra'il, da Isra'il ya tashi. Rabin ƙarfin Isra'il da sun tashi. Duba, duk da ba su da ƙarfi da duwatsu, su noce fabrike kayan yaƙin su da misilin su da komai su kenan kasansu suke fabrike artisanal, amma duk da shi Isra'il na tsoron su. In fada ya tashi, sai an shiga an raba fada. In fada ya tashi, an shiga an raba fada. To shine malamai suka ce batan da suka Yahudawa suka yi batan kasan Falastin da abun da ke gewaye da kasan Falastin. Ibn Abbas yake wai batan farko, don maluma ana zantutuka da dama, wai batan farko shine yunkuri kashe Annabi Yahaya. Yahudawa don su da aikin su kenan, annabawa suke kashe, kisan annabawa suka iya. Shine Ibn Abbas yake da Allah yake la tufsiduna fil ardi marratayn, wai marran, wai na farko shine qatl Zakariya, wai na biyu qatl Yahya. To wai shine batan barnan farko da barna na biyu. Amma za ka samu maluma kowa na jingina ayan nan ga wani hadisa da wani abun da ya faru kasan Yahudawa da suka yi barna, sai suke ga barnan farko, barna na biyu. Shine Allah ya ambata la tufsiduna fil ard, hakika kun yi kawo barna, kun kai, kun yi abun da kuke so, wala ta'alunna uluwan kabira, kuma bayan haka kuma za ku samu menene? Kun yi girma cikin ta'addanci, kun yi girma cikin barna. Allah ya tabbatar musu da wannan. Ga barna, ga zalunci, ana kwashe mafalastinawa gidajensu, sai a je a bloke, abinci bai shiga Diffa, bai shiga kasan Falastin ta ta hanyar su. Magani zai zo Falastin, bai shiga Falastin, sai ya bi ta hanyar su duba mai ke ciki, sai su sake wanda suka dama, su bloke wanda suka ga dama. Yau sabon da ya sa mutane ba su zuwa zai Falastin kenan. In za ka je Falastin, sai Israel sai ka bi, sai su sa maka kashin su abun ga visa, sai ka karɓi visan Falastin. Musulmi kuma bai so ya gan visan Falastin cikin visan Israeli cikin passportin shi. Duba, wata rana abun ya taba faruwa, muna dawowa daga karatu Tripoli, an kama wasu journalist biyu Libi. Menene sanadiya? Sun je formation ne Israel. Da suke zuwa nan aeroport, muka kai salle d'embarquement, da aka duba passport su gaba da suna da visa Israel gaba da, an kama su, an kai su wani wuri daban. Abun kaman wasa, shaidar diplomasi aka shiga ciki, ambasadin Togo Libi ya shiga cikin al'amarin, sannan aka sake su. Wai she sun gwada menene suka je suka yi Israel, ga sunan da visa. Balle musamman lokaci kasa Gaddafi da Israel ba su da Israel ba su shiri. In yan gane ka da visa Israel cikin ƙasashen Larabawa. Akwai wani yaron Togo ma an kama shi, muna tafiya tare, sunan shi Shamu'un. Shamu'un na sunan Yahudawa ne, mutumin Kyamba ne. Aka kama shi, wai ba Yahude ne. Don akwai wani premier minister Israel sunan Shimon Peres. Wai baya wai sunan ga ba sunan musulmi ne, sunan ba Yahude ne, kuma ba Yahude yana so ya shiga kasan Larabawa, wai shi an bincike menene da kyar da kyar, amma wallahi ka mai kare karatu shi da ya sake suna. Ya sake suna, ya zo Togo ya yi sabon jugement, ya sake suna.
Don ko na ita yana neman alfarman ƙasar Laraba, wallahi ba su bashi sunan Shamu'unu nan kawai. Mun zo mun samu batun tafiyan haji, muka kai mu aka korde nashi namu, da ya kai nashi sai aka bloke Shamun, saboda Shamun bai je ba. Shi yasa za ka zabi suna, ka zabi suna na gari na ƙwarai. Wani na yana so ake suna bai taba shi wani ya kira, ina so sunan da ban taba jin shi cikin gari ba. In ba gari ka zauna, in ba mutane ka zauna, sai gan kama a zuwa na sa suna, ka gan sunan musulmi ba ka gane nan mai shi ya samu suna. Ka nemi ma ma'anar cikin yaren Larabci ba ka samu. Wani wai suna wai Yasin, wai don ya ji Yasin wal Qur'an. Yasin da ma malamai suka ce Allahu a'lam bi muradiha, ba wanda ya san ma'anar shi. Ga sunaki da dama, akwai sunaki masu kyau. Nemi suna mai sauƙi wanda ke da ma'ana ka sa, ba su ka je ka kolkolo ka nemi sunan da baka taba ji an kira wani da shi ba. Wai menene abin da ke kawo wannan duka ne? Wallahi ya ji jiki da ya sace suna, shaida kuma aka da ya koma kuma Qatar, shaida aka amshi passport nan aka sa cikin jaridar rasmiya, journal officiel, a wawanin da ke doki da suna kaza ya dawo da sabon suna, suna kaza, shaida ya fita cikin journal officiel sannan aka fara ta'amuli da sunan. Duba me ya kawo wannan suna? Za ka sa suna tambaya. Mun samu ma yanzu wayansu ana kiransu mata, an doki sunan matan sama maza, an doki sunan maza sama mata, saboda rashin tambaya. Don ya taba ji ana kira wani wuri, mai shi ya yi kuskure yana kira dashi namiji da suna, shi ma ya doki ya zo kira dashi namiji, amma ya san kamar suna na mace ba, suna na mace ba. Maluman da suke garin ga sun san shi ga mutum ya buga maka wai kawo suna, ka nemi cikin kamusu baka gan shi. Wai na ya same shi ya taba ji an kira wata ko wani da suna, shi ma na so ya sa wai suna na da daɗi, ya ma'anar shi bai sani ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Shi ne Allah ya ce ku ci gaba, wai kun samu dokaka cikin zalunci da cikin ta'addanci Yahudawa. Amma Allah ya ce fa iza jaa wa'du ulahuma, inde lokacin barnan farkon yake ko barnan na biyun yake, kun kai daidai yanda kuka kai matuka inda Allah zai kawo wanda za su ja muku kunni, ba'athna alaikum ibadan lana, Allah zai aiko da bayi daga gare shi na Allah subhanahu wataala, bayin Allah mutane jabbarin masu ƙarfi cikin mai da martani, za su ladabtar da Yahudawa. Shine Allah subhanahu wataala yake uli ba'sin shadid, ga suna masu ƙarfi, masu ƙarfi ba na wasa ba, mana ashabu quwwatin wa batsh fil harb, masu ƙarfi da iya yaki, su za su zo daga baya, su za su zo su ladabtar da ku Yahudawa. Shine masu tafsiri suka ce wai lokacin da Yahudawa suka fara suna zubar da jinin mutane, suna fada, suna kakkashe mutane, wai batan farkon nan, wai shi Allah ya aiko da Buktanasir, sarki ne daga cikin sarkin Babil, kasan Iraq. Buktanasir ya zo shi ya kakkashe Yahudawa. Da Allah yake fa iza jaa ulahuma, menene batan da kuka yin nan? Akwai fa iza jaa wa'du ulahuma, inde alkawalin Allah daidai ran lokacin da Allah ya ce in yake za a ja muku kunne, kun samu wanda zai zo i ja muku kunne, i kakkashe ku, i rinjaye ku cikin yaki, bayan kun gan kamar kuke da ƙarfi na barna kan doron kasa. Suka ce farko wanda ya zo ya kashe Yahudawa ya ja musu kunne, aka ce wai Buktanasir sarki ne cikin sarkin Babil, sarakai na kasan Babil, kasan Iraq da saman shi. Allah ya ce faqatala minhum 70,000. Wai zamanin Buktanasir ya kashe Yahudawa 70,000, dubu na 70,000 ya kashe cikin Yahudawa. Da barnan su ya yawa, shi Allah ya aiko da Buktanasir, da ya zo ba abun da yake shi kashe Yahudawa, kamar yadda Hitler ya zo, Hitler na Alman, kun ga yadda shi ma ya kashe Yahudawa. Hatta wani suna fassara wai barna na biyun nan ne Allah ya aiko Hitler ya zo da kashe Yahudawa, amma ba lalle ba ne mu raba ta shi da ayoyin Alkur'ani ba. Da Allah ya yi magana bai ce ga wane zai zo ba, ga wane zai zo, amma Allah yake sun samu damuwa, kuma damuwa kowa ya sani cikin tarihi yadda aka kashe Larabawa zamanin Bukhtanasir, shi aka kashe su hatta kai da yufnihim, saura kadan da ya kare su gaba ɗaya, ba Yahudi kan doron kasa. Sannan Allah subhanahu wataala da yi wannan yake Fajasu khilal diyar, suka yawo bayan sun kashe Yahuda, suna yawo suna neman Yahudawa ko ina suka shiga. Suna shiga gidaje gidaje, anguwanne anguwanne, suna neman Yahudawa suna kashe su. Zamanin wa? Zamanin Bukhtanasar. Allah subhanahu wa ta'ala ya muna kariya da kariya. Sannan wannan ya yi ƙoƙari kashe kare Yahudawa kan doron kasa. Shine Allah ke wa kaina wa'adan maf'ulan. Ai ma'ana wannan alkawalin da Allah ya doki, za a kawo al'umman da za su ja kunnen Yahudawa, za a kakkashe su. Allah ya ce wai wa'adi ne, labari ne, alkawali ne da Allah ya doki. Ai alkawali ne da abun tabbataccen alkawalin da ba abu wanda zai sake shi. Wa'adan maf'ulan, ismu maf'ul alladhi fi mahalli ismu fa'il, ai ma'ana wa'adan fa'ilan, wa'adi ne da Allah ya doki, da Allah subhanahu wataala tabbas abun zai faru, kuma an gani yadda yake faruwa ma Yahudawa. Allah subhanahu wataala ya samu dace.
ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناهم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا.
Allah subhanahu wataala bayan ya kawo ayan ga nan za mu dasa aya, insha Allah gobe za mu yi bayani kan wannan aya. Abin da muka faɗa muka dace, Allah ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ka yafe muna. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.